الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa da kuma lafiya, ya ƙaddare mu haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da muhadara mai taken muhimmancin neman ilimi, musamman ga matasa. Babu shakka wannan maudu'i da aka bayar maudu'i ne wanda ya cancanta a bayar da shi, kuma ba a unguwa ɗaya ba, ya zan dukkanin unguwannin da ake gabatar da da'awa an yi irin wannan karatu, saboda lura da irin halin da mu matasa muka shiga a ciki, lura da musamman halin da matasanmu suka fada a ciki a yau. To sai kuma gashi an ba da maudu'in zuwa ga ɗan ƙaramin ɗalibi wanda yanzu yake neman ilimi, ga ƙarancin bincike, ga kuma ɗawainiya ta abubuwa kala-kala. Amma dai insha Allah ta'ala za mu taba abubuwan da Allah ta'ala ya kaddara, Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu ambata a ciki insha Allah ta'ala. A cikin wannan za mu yi magana akan ilimi, sa'annan za mu yi magana akan muhimmancin neman ilimi da kuma karantar da shi. Sa'annan za mu yi magana akan abubuwan da wato mutum zai yi riko da su, asbab wayanda mutum zai yi riko da su domin ya samu ilimi. Sa'annan za mu taɓa abubuwa waɗanda suke hana ɗan adam shi samu ilimi. Sa'annan daga ciki za mu yi magana insha Allahu game da iyaye su ne makaranta ta farko ga kowane yaro tun kafin ya kai matakin a kai shi makaranta ta waje. To me yasa iyaye suke yin sakaci ga ilimin yaransu? Insha Allahu ta'ala idan lokaci ya bamu, wayannan abubuwa za mu tattauna su bi idnillahi ta'ala, da fatar Allah ta'ala ya muna jagora. Ya ku yan uwa, ba komai ake nufi da ilimi ba face abin da ya kasance kishiyar jahilci. Idan aka ce ilimi, to kawai abin da za ka ɗauka cikin sauƙi shine duk abin da a kishiyar jahilci, to shi ake kira ilimi. Idan ka san wannan, to wanda bai san shi ba ya zama jahili game da wannan abin, kai kuma ka zama malami game da shi. Idan waya ce, idan makaranta ce, idan littafi ne, idan wata na'ura ce, duk wani abu wanda ya zama na cewa kana da ilimi, kana da masaniya game da ya za a tafiyar da wannan abin, sannan ya za a yi amfani da shi a samu natija mai kyau, ya kuma za a kauce ma abubuwan da za su iya kawo hatsari da kuma abin da bai da kyau game da wannan abu, to ka zama malami game da wannan. Wannan ina son mu takaita bayanan da za mu yi saboda ya zam duk abubuwan da mun ka ambata mun matse su a cikin kankanin lokacin da muke da shi, ba tare da mun buɗa mun yi dogon sharhi ba, don kada lokaci ya ƙware mu kuma ba mu ambaci abubuwa da dama a ciki ba. Kafin mu shiga a cikin bayanan wayannan abubuwa, ya kamata duk lokacin da aka zo za a yi magana akan matasa da kuma yadda za a tafi yadda ilimi ya tafi gaba, ƙasa ta ci gaba, al'umma su zama tsabtatacciyar al'umma, to dole sai mun koma mun waiwaye rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda sahabbai su ne al'umma ta farko, kuma su ne matasa na farko waɗanda suka tsaya tsayin daka domin ganin sun canza ba wai al'umman wannan lokaci ba, sun canza duniya gaba ɗayanta. Duk abin da kuka gani a yau wanda ake bisa gare shi na ci gaba da tafiya, to ba komi ba ne face daga cikin ƙoƙarin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi tsaye suka jajirce a wurin aiwatar da shi. Don haka za mu waiwaya kaɗan a cikin rayuwar waɗannan sahabbai, sa'annan daga bisani sai mu ɗora daga abubuwan da muka ambata cewa za mu yi bayani game da su. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda ake kira da suna Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala ya ƙara mishi yadda. Mu'adh bin Jabal shine shugaban malamai a cikin wannan al'umma a duniya gaba ɗaya. Idan alƙiyama ta tsaya aka kirawo tawagar malamai, to Mu'adh bin Jabal shine kan gaba, sauran malamai gaba ɗaya suna bayan shi.
Sahabi Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: "Ta'allamul ilma, ya ku bayan Allah, ku nemi ilimi, fa inna ta'allumuhu khashiyatun", domin neman ilimi alama ce da take nuna tsoron Allah. In dai zaka je ka nemi ilimi, ilimi na yaya za a yi addinin Allah ya ci gaba, yaya za a yi al'umma ta gyaru, yaya za a yi a samu shugabanci na ƙwarai, al'umma su zama tsaftatacciyar al'umma, sa'annan yaya za a yi hatta ilimi na rayuwa, abinda yau ake kira technology, a samu sauƙin rayuwa ta abubuwa. To zuwa ka nemi wannan ilimi domin tafiyar da addinin ka gaba da al'ummarka, wannan alama ce take nuna akwai wani abin, wani yanki na tsoron Allah a zuciyarka. Wa talabuhu ibada, sa'annan shi neman ilimin ibada ne. Kada ka yi tunanin cewa ibada kawai sai sallah, sai salati, sai karatun Alkur'ani. A'a, ka ɗauki littafanka ma ka je makaranta wurin neman ilimi, wannan ibada ce mai zaman kanta. Kamar yadda nan gaba kaɗan za mu ji girma da falala ta mutumin da yake tashi ya ji zuwa neman ilimi. Wa muzakaratuhu tasbihun, sa'annan ka zauna kana muzakarar ilimi, abinda ka karanto ka zauna kana sake bitar shi, wannan tasbihi ne, kana karantawa kana maimaitawa, kuma lada kake samu. Sa'annan ya ci gaba da cewa: wal anasu fil wahsha, sa'annan wannan ilimi da kake gani yana sanya ma mutum ya samu natsuwa a lokacin da kowa ya shiga cikin firgici. Lokacin da mutane suka fada cikin firgici da tashin hankali, idan kana da ilimi to za ka samu natsuwa. Allah zai baka natsuwa, ba za ka zama ka birkice ka gigice ba irin yadda waɗanda ba su da ilimi za su shiga halin kakani kai. Wasahibu fil gurba, sa'annan kuma ilimi shine aboki a lokacin da kake cikin kadaici. Idan kana kai kadai, in kana da ilimi to ba za ka zauna kai kadai ba kawai ka yi shiru kana tunanin abubuwan da za su ɓanna maka da rai. Kana da ilimi na Alkur'ani, kawai sai ka zauna kai kadai kana tilawa, kana rihazal abubuwan da ka haddace, kana muraja'a. Ka yi har da hadisai, ka zauna kana yi. Kaga ashe ilimi idan kana halin kai kadai to zai zo kuma ya ɗebe maka kewa, sa'annan ya hana ka zaman kadaici. Sa'annan wasalamu alal a'da, ilimi yana zaman ma mutum tsira da kukuta daga dukkanin waɗanda an maƙiya. In dai kana da ilimi, to dukkanin wani tarko da maƙiya za su ƙulla maka, to babu shakka za ka ƙetare shi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda rayuwarsu ta haska da ilimi na wahayin da Allah ya saukar da kuma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani tarkon da an ka ɗana musu face sai suka tsallake shi. In dai kana da ilimi, duk abin da aka ɗana maka na tarko za ka ƙetare shi. Ƙarshe ma abin da aka yi ƙoƙari an ka ɗana maka tarko da shi, sai ka sake juya shi ya koma makami ga shi wanda ya ɗana mashi. Yanzu mu ɗauki misali, ai ga wayoyi nan waɗanda an kai muna, an watsa su a cikin duniya. Idan ka ɗauki waya, za ka iya juya ta ta zama maka makami wanda za ka yaƙi abokanan gaba da ita. Su suna amfani da waya domin su juyar da ƙwaƙwalen mutane. A cikin waya za a baka manhaja kala-kala waɗanda za ka shiga, duk abin da ake so akwai ciki, a ɗauke hankalinka. To kai kuma sai ka yi amfani da waya ka yi rikodin wa'azi, ka yi posting, kana abubuwa na alkhairi, ka kira, ka sada zumunta, ka tallata hajarka ta kasuwanci. Kaga ka yi amfani da abin da an so a yi amfani da shi a rusga da kai, amma kai ka yi amfani da shi domin wato ka taka ta kai ne, ka zama ka ƙetare daga sharrin da aka kulla maka. To wannan kaɗan daga cikin misalan da za su zo insha Allah. Sa'an nan wazzai inda al-akhilla, ilimi kwalliya ce idan kana cikin abokananka. Idan kana da ilimi a cikin abokananka ma, wannan ilimin ya zama kwalliya a gare ka, domin zaka fita daban daga sauran mutanen da kake tare da su. Sa'an nan yarfa'u Allahu bihi aqwaman wa yaj'aluhum fil khairi qadatan wa a'imma. Allah yakan ɗaga al'umma da ilimi. Idan kuna da ilimi, Allah zai ɗaga ku ya fifita ku, sa'annan ya sanya ku ku ne jagorori na alkhairi. Sahabbai sun zama su ne jagorori a duk inda aka je. Har yau gashi su suke jagoranci, bayan ko babu ko ɗayansu, amma bisa ga ilimin da sun ka bari sun ka kuma yada, to gashi har yau idan ana so a tafi gaba, To sai an koma an waiwaye rayuwarsu. Ashe kaga ilimi yakan ɗaga rayuwar mutane, ya zama sun zama jagorori na addini, kamar yadda kafin yanzu addinin Musulunci da Musulmai sun kasance su ne jagororin duniya kafin abin ya juye musu. Za mu je ya aka yi Musulmi da sun ka kasance su a super powers a da can kafin Turawan mulkin mallaka sun zama su a jagorori masu control ɗin duniya. A da can Musulmai su suke control ɗin duniya, remote control ga hannunsu yake. To ya aka yi abin ya juya kuma suka dawo koma baya, ya zama Turawa da sauran manyan Yahudawa da kafirai su ne a gaba? Wa'yancin sun riƙe ilimi, na yanzu kuma fa sun saki ilimi, kamar yadda in lokaci ya bamu insha Allah za mu ji. Wa yuqtada bi fi'alihim, sa'annan kuma su ake koyi, masu ilimin nan su ake koyi da ayyukansu. Wa yuntaha ila ra'ayihim, sa'annan zuwa ga ra'ayinsu ake tuƙewa. Duk abin da aka kwaso na kwamacala ana son a kai shi mi an matsayin abu kaza, dole za a koma ga masu ilimi. Abin da sun ka yanke sun ka ce nan an matsaya, to shikenan nan ne a matsaya kawai. Wayannan masu ilimi, targhabul mala'ikatu fi hullatihim, mala'iku da su suke so su yi abuta. Wa'inda suke da ilimi, mala'iku da su suke son su yi abuta. Kada ka yi tunanin cewa mala'ikun da suke tare da mutane wa'inda Allah ya kasa su, wai suna jin daɗin zama da wa'innan mutanen ne. A'a, za su zauna tare da su ne saboda ba su saba ma Allah. Suna tare da mutumin banza da wanda a fasiki da wanda suke abubuwa na asha, ba wai dan suna so ba, amma babu wanda suka son zama tare da shi kamar wanda an malami. Domin wane ne? Domin malami shine wanda yake yana kiyaye dokokin Allah, bai saba ma Allah. Su kuma sun kasance masu karamci ne, don haka bai kamata a saba ma Allah a gaban waɗanda sun ka zama masu karamci ba. Wa bi ajnihatiha tamsahuhum, sa'annan da fikafikansu suke shafar masu ilimi. Idan kana da ilimi, to mala'ikun Allah fiffikensu suke sa suna shafar jikinka. Idan ka fito kana tafiya, ba su bari ka taka ƙasa saboda ƙimar da suke gani, za su shimfiɗa ma fikafikansu kana takawa a kai. Ai idan kuna kallon manya, in za a wani program, akwai abin da suke ce ma red carpet. Za a shimfiɗa wani red carpet, carpet ne ja, duk wanda babba wanda ya isa a kai ne zai taka. To wanda an mai ilimi, mala'ikun Allah ba red carpet ba, fikafikansu suke shimfiɗa mai, yana takawa a kai yana tafiya. Kaga ashe ba ƙaramin mutum bane. Yastaghfiru lahum kullu ratabin wa yabisin. Masu ilimin nan, duk wani abin da ka sani duniya, da abin da a ɗanye da abin da a busasshe, yana nema musu gafara Allah. Kai ka je ka zauna ka diba ka gani, shin mina na abba ɗanye ba, mina na abba busasshe ba? Kawai ka zauna ka ce to lallai kai sai ka yi bincike ka gano cewa akwai abin da shi ba ɗanye ba ne kuma shi ba busasshe ba ne. Na baka assignment. To duk wa'annan abubuwa suna nema ma mutumin da yake da ilimi gafara Allah. Hatta alhitanu fil bahar, hatta da kifi, kiyafu waɗanda suke cikin ruwa suna neman gafara Allah ga mutumin da yake da ilimi. Suna Allah ka gafarta ma wani, Allah ka yafe ma wani, Allah ka karɓi ibadar wani. Wa hawamuhu, da sauran ƙwarin da suke cikin ruwa, babu wanda ya san adadin ƙwarin da suke cikin ruwa sai Allah. Yanzu idan aka ce abubuwa waɗanda suke kan tudu guda nawa ka sani? In ka ce mutane, ka ce dabbobi, ka ce ƙwari, ka ce tsuntsaye, ci gaba da lissafawa, ka kawo guda 20 ka gani in za ka iya. A cikin ruwa kawai akwai jinsi-jinsi na abubuwan da suke rayuwa a cikin ruwa ba kifi ba, sun kai jinsi 6,000. Kuma wannan kawai binciken da aka yi ne, akwai abubuwan da babu wanda sun sai Allah. To dukkanin abin da a cikin ruwa yana neman gafara Allah ga mutumin da ya kasance mai ilimi kuma mai neman ilimi. Wa siba'u tsairi wa an'ama, sa'annan kuma da siba'u tsair, wato tsuntsaye waɗanda sun ka zama miyagu masu farauta ƴan uwan suna kashewa suna cin nama, wa an'amuhu, da kuma waɗanda tsuntsaye waɗanda an ni'ima na ni'ima, irin kamar kaji da tantabaru da sauran waɗanda an ni'ima wanda ba nama suke ci ba. Li'anna al-ilma hayatul qulub. Ya ci gaba da cewa wannan duka muna kawo maganar Mu'adh bin Jabal ce game da ilimi. Yace domin ilimi shine wato rayuwar zukata.
Shine abin da yake raya zukata min aljahal, daga jahilci, wa misbahul absar min az-zulm, sa'annan kuma min az-zulm, sa'annan shine fitilar idanuwa, fitilar da take yada maganin mutum daga dukkanin duhu. Yablugul abda bil ilmi manazil al akhyar wa darajatu al ulya fi dunya wal akhirah. Wanda abbawa, ba wai da ba, bawa zai samu babbar ɗaukaka da matsayi na musamman a nan duniya da lahira. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suke bayi ne, amma saboda sun riƙe Alƙur'ani da sunna sun zama manyan mutane. Bayi ne amma sun zama manyan manyan mutane. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da reference da su cewa idan za ku riƙe Ƙur'ani to ku je wurin wani da wani da wani, kuma bayi ne. Ashe kaga zaman ka wani dan wani, wannan ba shine ba. Idan aka zo maganar ilimi, to ana magana ne akan ka sani ko baka sani ba. Wattafakkur fihi ya'dilu siyam, ya'dilu bis siyam. Ka zauna kana tunani a cikin mas'ala ta ilimi, kana zaƙulo ilimi, wannan daidai yake da mutumin da yake yin azumi, wanda yake ɗauke da azumi. Wa midaru sittata wa midaru bihi tusalul arham wa yu'rafu al-halal min al-haram. Sa'annan da ilimi ake sadar da zumunta, kuma da ilimi ne kaɗai ake bambance tsakanin halal da haram. Kun san Mu'adh bin Jabal yana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su shaida akan cewa wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin wannan al'umma shine Mu'adh bin Jabal. To da ilimi ake bambance tsakanin abin da yake halal da haram. Shi yasa wanda bai da ilimi to ba a ko kasuwanci ba a ɗaya ba. Idan mutum bai da ilimi, bai iya bambance tsakanin halal da haram, bai iya bambance tsakanin riba da riba, to wannan kasuwancin shi ma bai inganta ba a musulunci. Wa huwa imamul amal. Ka sani ilimi shine jagora, shine jagaban dukkanin aikin da ka sani za a yi. Wal amalu tabi'uhu, aiki yana biyowa bayan ilimi. Kakka yadda ka aikata wani aiki har sai ka fara neman ilimi game da wannan abin. Ka dawo ga shawarar malam mai ahadari da yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fi. Bai halatta ba ga mutum sam ya aikata wani aiki ba tare da ya san hukuncin Allah, har sai ya san hukuncin Allah game da wannan abin. Ba kamar yanzu ba, sai mutum ya ce yayi wata kasassaba, sai da ana tambaya ka, alaga wata mallan, do Allah me a hukuncin mutumin da ya aikata kaza bayan ya riga ya aikata? A'a, ya kamata ka fara tambaya me a hukuncin kaza kafin ka je ka fara aikata wannan abin. Sannan Allah ta'ala yana bayar da ilimi ga waɗanda ya zaɓa, sannan yana haramta shi ga waɗanda sun ka zama taɓaɓɓu. Wannan atharin Ibn Abdulbar ya kawo shi a cikin wato Babul Jami'u Bayanul Ilm a mujalladi na 1 shafi na 55. Haka nan Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin littafinsa Alhilya, mujalladi na 1 shafi na 239. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna neman ilimi, ba su wasa da neman ilimi. Sa'an nan ba su saki kasuwanci ba, sa'an nan ba su saki jihadi ba. Kada ka ce neman ilimi ka shagaltu da shi wanda ya ɗauke ka daga neman abin da ka ci. Daga baya sai rayuwa ta yi maka wahala, ka koma ga ka da ilimi amma kuma sai ka je wurin wani da wani sun taimaka ma, ana yi maka wulaƙanci. A'a, za ka zauna ka yi tsari mai kyau ya zamcewa za ka je lokaci kaza wurin neman ilimi, za ka ba da lokaci kaza wurin neman abin da ka ci. Haka sahabbai suka kasa lokutansu. Har na Umar radiyallahu anhu yake cewa ba gaba ɗaya mu muka ji ilimi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin muna da ayyuka, muna da kasuwanci, sai dai muna rabawa ne. Yau wa'annan za su zauna su ji karatu, wa'annan su kuma su je su yi kasuwanci. Idan suka dawo da kasuwanci, wa'annan za su gaya musu, to bayan tafiyar ku kasuwanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Gobe za a juya, wa'annan su je su yi kasuwanci, su kuma wa'annan da suka je jiya su zauna su saurari ilimi. Haka da haka suka ci gaba da yi har ya zama ilimi ya lalwance su. Sannan kuma suna da abin hannunsu ta yadda in an tashi fita jihadi su za su ɗauko cikin kayansu su ba suwa, ba su zuwa wurin waɗansu mutane. Daga cikin misalin wa'annan bayan Allah da suka je wurin neman ilimi, Da musulunci su tafiyar da shi gaba, sa'an nan su amfani rayuwarsu su tafiyar da ita gaba, sa'an nan su kuma kare kansu daga kulle-kulle da makircin wato kafiran da suke tare da su a wannan lokaci. Daga cikin wa'annan sahabbai za mu kawo misalin mutum biyu kawai. Akwai Zaidu bin Thabit, Allah ta'ala ya kara mishi yadda. Zaidu bin Thabit yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun ka samu ilimi. Sa'annan bai yi wasa ba, ba ilimin addini kaɗai ba, hatta da ilimi na yaren da ba musulunci ba sai da ya koyo. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yake ce ma Zaidu bin Sabit, lallai ni ban aminta da makircin wa'annan Yahudawa da muke tare da su ba, sannan suna rubuto mini takarda da yarensu wanda ba mu iya karanta shi, ya kamata a ce kuma ban son wani wanda ba cikinmu ba ya zo ya karanta shi, ya kamata a ce daga cikinmu akwai wanda ya iya wannan yaren, don haka ka je ka koyi wannan yare. Zaid bin Sabit ya je ya koyi yaren Ibraniya, shine yaren Hibiru. Yaren Hibiru shine asalin yaren da aka saukar da Injila ta Annabi Isa akan shi. Bible wannan da kuke gani an yi shi da Turanci, asali ne ba Bature ba ne, da yaren Hibiru aka saukar da shi, shine Ibraniya. Ya je ya koyi yaren Yahudawa, ya iya karanta shi, ya iya rubuta shi, ya iya magana da shi yadda kasan ciki aka haife shi a cikin kwana 17, saboda mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umarnin manzon Allah ne da ya bi shi, kuma Allah ya sauwaƙe mishi, ya je ya koyi wannan yare da yadda ake faɗi ne da kuma yadda ake rubutu ne da karatu ne a cikin kwana 17. Ba yaren musulunci ba ne. Ashe kaga idan wani ya ƙetaro da gehe daban yanzu yana cewa, yana ce muku ai koyon boko haramun ne, to kun san inda za ku soke shi kawai. Na biyu daga cikinsu shine Ibn Zubair. Wannan sahabin Ibn Zubair yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana magana da yaruka guda 100, yare daban-daban daban har yaruka guda 100. Cikin mu akwai mai jin biyar biyar: Larabci, Turanci, Hausa, Fulfulde da wani. Ibn Zubair yana magana da yare 100. Shina da yara, wa'annan yaran yare 100 gare shi, kowannensu yaren da yake magana da shi daban. Sannan iya tashi magana zai yi magana da su duka su 100, kuma kowannensu da yare ne. Wannan shi ma Imamul Hakim ya fitar da wannan a cikin Al-Mustadrak nashi, mujalladi na 3, shafi na 549. Haka nan Abu Nu'aym a cikin littafin shi na Al-Hilya ya fitar da shi, mujalladi na 1, shafi na 334. Babu shakka ilimi haske ne, sa'annan kuma shiriya ne. Shi kuma jahilci ya kasance bata ne, sa'annan kuma rashin arziki ne. Don haka ilimi ya kasance shine gadon annabawa, abinda suka tafi suka bar muna. Wanda ya nemi ilimi to ya kasance yana da harshe na yabo hatta ga waɗanda za su zo a bayan wucewar shi, domin ilimi ya kasance yana barin gurabu hatta bayan mutuwar wanda adda ilimin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sai ke cewa idza matal insan, in dan adam ya mutu, in qada anhu amaluhu, dukkanin ayyukan shi da yake samun lada sun riga sun yanke, illa min thalasin, sai uku kawai: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi. Shine muhallu shahid. Ilimin da ya bari ana amfana da shi ko bayan mutuwar mai ilimi, bayan ya bar abinda ya bar wannan ilimi, matuƙa ana amfani da shi, ya rubuta littafai, ya karantar, an yi rikodin, an yi ɗauka, an watsa a duniya, ko bayan mutuwa ta aka kamo wannan kilif ana saurare ne, sai Allah ya kai mishi lada. Kaga ashe mai ilimi ko bayan ya mutu shi rayayye ne. Jahili ha yana raye ma matacce ne, don baka ma san da zaman shi ba. Yanzu bari mu ɗauki misali Sheikh Jafar da Sheikh Albani Zaria, Allah ta'ala musu rahama. Sun mutu, amma in ba ka sani ba, kana da tarihin rayuwarsu, baka tunanin sun mutu. Duk inda ka je, titi titi, layi layi, zaka ji ana sa wa'azuzzukansu. Kuma duk lokacin da an ka sa wa'azinsu, Ba sai kun ce Allah shi gafarta musu ba. Ana sa wa'azinsu, lada ta ci gaba da ridin cikin akawun su kenan, har radda an ka shahe ƙasa da duk wanda a cikinta ya zan ba a samun duk wani abin da sun ka bari na ilimi. Ashe kaga ilimi yana barin gurabu hatta bayan mutuwar mai shi. Domin gashi muna bayar da, muna ambaton malamai da kuma littattafai, ana ba da reference da littafin mallami wani, mujalladi na kaza, shafi na kaza. Da zaran aka yi wannan, to shi ma ya samu lada, saboda mi? Ya bar wani gurbi na ilimi a lokacin da yake rayu. Babu shakka Allah maɗaukakin sarki ya yabi malamai da kuma matsayi wanda aga ilimi. Allah ya ce: "Awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha." Yanzu mutumin da ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi. Ma'ana ya kasance a baya shi jahili ne, daga baya Allah ya raya shi ta hanyar bashi ilimi, aka saukan mishi wahayi, aka hura mishi ruhi na addini, ya samu ilimi na shari'a. To wanda ya kasance a da matacce muka rayar da shi, sa'an nan waja'alna lahu nuran, mun ka sanya mishi haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da wannan haske a cikin mutane. Domin mutumin da yake da ilimi to ya kasance kamar yana da fitila ce, duk inda zai na ana ilimi yake yada shi. Da zaran ka ga mai ilimi, ba sai an ce maka wannan mai ilimi ba ne. Tafiyar shi daban ce, magana shi da ya buɗe baki za ka gano wannan yana da ilimi. Saboda mi? Ya riga ya karanto. A cikin magana, a cikin tafiya, Allah ya ce: "Wa qasid fi mashika." A cikin magana, "Waghdud min sautik." Don haka bai daga sauti yana hargowa, sa'an nan bai tafiya kamar mai so ya tashi sama, kuma bai tafiya yana jan kafa kamar wanda an mara lafiya. Da ka gane shi ka gane tsuwa. Ashe kaga ilimi yana yada dan adam hatta a cikin waɗanda yake tare da su. Allah ya ce to wanda muka sanya mishi haske yana tafiya da shi a cikin mutane, shin zai zama daidai kamar mathaluhu fi dhulumat, da misalin wanda ya kasance a cikin dufai, ga duhun kafirci, ga duhun jahilci, laisa bi kharijin minha, kuma babu shi babu fita daga ciki? Za su zama daidai? Ba za su zama ba. Don haka malami duk inda yake na tafiya a cikin haske ne wanda Allah ya haska shi. Ya ku matasa, ku je ku nemi ilimi, ku nemi ilimi domin ku samu falalatai da kuma albarkatai. Amma kada ku nemi ilimi domin ku zauna ku yi jayayya da gardama, domin ku yi alfahari da bugun gaba akan cewa kun iya kaza, kun san kaza, sauran mutane duka jahilai ne. Ya ku matasa, ku kaɗai kuka zama wato hope. Ya za mu fasara hope da Hausa? Ku kaɗai ne kuka zama fata ko kuma abinda al'umma suke guri, waɗanda nan gaba za su kawo musu canji. Rayuwar da bayan Allah suke a ciki yanzu, ku dibi yankinmu Najeriya, sannan musamman Arewa, ku dibi irin halin da ƙasarmu take ciki, ku dibi halin da al'ummarmu take ciki, ku dibi halin da addinin Musulunci yake a ciki. To matasa su ne kaɗai waɗanda ake sa ran za su iya kawo canji ga halin da ake ciki. To ya za ku kawo canji? Dole sai da ilimi. Ba ka iya kawo canji ga al'ummarka, dole sai ka nemi ilimi. Wa'annan matsayi da matakai wa'anda ake hawa ana juya ƙasashenmu, ana juya jama'anmu da al'ummarmu, ana yi mana yadda an ka ga dama, wa'anda sun ka kai wurin nan sun yi amfani da ilimin da suke da shi. To kuma matasa, ku tashi ku nemi ilimi domin ku kai wannan wurin, ku kawo mu al'umma ku canji. Idan ba haka ba, to za a ci gaba da tafiya a cikin wannan duhun da kuma tafiyar da babu wanda ya san inda aka yi. Domin a halin da yanzu babu wanda ya san inda aka yi. Da waɗanda ke jagorancin da waɗanda ake jagoranta, babu wanda ya san inda aka yi. Wa zai kawo wannan canji? Matasa. Ya za a yi ka kawo canji? Dole sai da ilimi. In kai riga ka zama ɗan zaman kashe wando, kullum kana nan cikin anguwarku, ka je ka yi guga, ka yi stati, ka dawo ka yi zamne kana kallon hanya, to.
To kai an gama da kai. Da ka ga mutum na tara gashi yana yawo da mashaci bayan aljihu, a jima a jima duk bayan minti 2 sai ya ɗauko ya shata, akwai matsala. Wannan in ba ku yi hattara ba, kun riga kun yi missing ɗin shi, an yi losing ɗin shi. Don haka dole a tashi a nemi ilimi, musamman mu matasa, domin mu kaɗai mun ka zama waɗanda ake tunanin gobe za su iya canza halin da ƙasar nan take ciki da kuma halin da addinin Musulunci yake a ciki. Ba komai yasa Arewa ta zama cikin tashin hankali da fitina ba sai dan saboda Musulunci ne, saboda muna musulmi, muna tafiyar da addininmu gwargwado yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tsara mana shi. To wannan yana daga cikin makida da makirci na Yahudawa, wanda shi ma in lokaci ya bamu, insha Allah ta'ala za mu taɓa wannan babi. Babu shakka matasa sun kasance su kaɗai ne fata ga al'umma, sa'annan sun kasance su ne guri na ƙarshe wanda ake tunanin su kawo gyara, sa'annan su ne maɓuɓɓuga wadda al'umma za ta yi bugun gaba da su, sa'annan kuma su ne ƙarfin al'umma gaba ɗaya. Tsofaffi sun riga sun tafi, shekarunsu sun ja, ba za su iya gwagwarmayar da ake buƙata ba. Amma wanda an matashi, to shi yana da ƙarfi, sa'annan yana da lokaci wanda ake tunanin zai iya zuwa ya yi karatu, in Allah ya bashi tsawon rai, ya yi gwagwarmayar da zai iya kawo ma al'umma shi canji. Saboda muhimmancin da mataki na zaman ka matashi yake ga addinin Musulunci, shi yasa Musulunci yabba samartaka muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan matakin da kake na zama matashi, daga lokacin da ka balaga, to wannan lokacin shi na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa addinin Musulunci yabba wannan manzilat wato muhimmanci ƙwarai da gaske. Sa'an nan Musulunci ya bata kulawa wadda ta kai wato ƙololuwa. Don haka abin da an wajibi ga dukkanin matashi shine ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ribance rayuwa tai da lokaci ne na samartaka. Kada ka bari ƙarfin da kake ji, kada ka bari kuɗin da kake ganin kana da, kada ka bari wato zaman ka wani ɗan gidan wani, ko kuma kyawun da kake gani ga jikinka ya zama na cewa wannan ya ruɗe ka, ba ka yi amfani da damar ka ba, ƙurciyar da a gare ka kan ribace ta. Idan ka bari wannan lokaci ya ƙure maka, za ka yi da na sani. Baka san iyakar tsofaffi da dattawa waɗanda suke fatar ina ma rayuwarsu za ta dawo baya lokacin da suke ba. Domin mi? Domin su gyara kuskure da sun ka tafi a kan shi. Amma lokaci ne wanda sau ɗaya yake zuwa, ba za ka iya dawo da shi ba. In kan riga ka tsufa, babu wani chemical da Bature zai iya haɗawa a baka ka sha ka dawo saurayi, babu shi. Duk wani anti-aging cream da za a baka, fata ka ta tamure, kana shashahawa ka dawo, kawai kyalkyalin ƙarasawa ne wannan. Daga waje ne za a ga kana sha ne, amma ciki ka riga ka buge. Don haka ka yi ƙoƙari ka ci ribar wannan lokaci na samartaka da kake da shi. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni'matani, akwai waɗansu ni'imomi guda biyu, magabunun fihi ma kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane an kware su ba su yi amfani da su ba. Da yawa daga cikin mutane an kware su ba su yi amfani da waɗannan lokutan ba. As-sihhatu shine lafiya, wal farag da kuma lokaci. Idan Allah ya baka lafiya, yi ƙoƙari ka bauta ma Allah da ita. Yi ƙoƙari ka ga cewa wannan lafiyar da a gare ka, ka yi tsaye, ka yi fafutuka wurin tafiyar da addinin ka gaba. Ko da ko zuwa wuraren wa'azi ne da zuwa makaranta, ka yi amfani da lafiyarka, ka yi azumi, ka tashi ka yi ƙiyamun laili, domin lokaci zai ja. Idan rayuwarka ta tsawaita, tsufa zai kama ka, ya zama wannan lafiya da agare ka ta ja baya. Kana son ka yi azumi, baka iyawa. Gashi kana ganin kana kusantar kabari, ya kamata a ce ka jawo abubuwa na ibada masu yawa, amma baka iyawa. Saboda mi? Can baya kana da lafiya baka yi ba. Sa'an nan wal farag, lokaci.
In lokaci ya riga ya ƙare maka, shi an gama da kai. A lokacin da kake ciki, kake saurayi, za ka iya yin abubuwa sun kai guda 10. Kana karantarsuwa, kana aikin gwamnati, kana zuwa makaranta, ga ka da iyali, kana zuwa wurin harkar kasuwanci. Duk waɗannan abubuwa kana haɗa su. Idan aka tafi gaba, sai ya zama da cewa baka da lokaci, dole wasu abubuwa za a dakatar da su. Baka mutu ba, amma baka da lokaci. In ka hito da rana, yawon da ka yi da wahalar da ka yi, ka jigata, in ka je da dare baka iya wani abu na ibada. Sai ya zama kai ma an ingiza ka, ka kai lokacin tsuha kuma baka yi amfani da lokacin ba. Kaga lafiya ta tafi, lokaci ya tafi, baka yi amfani da su ba. Ba za ka san kana ka kimar lafiya ba sai ka je asibiti. Ka je asibiti, a can za ka gode ma Allah akan cewa lallai babu shakka ya baka babban ni'ima, ko da baka da kosisi. Za ka ga wani bai iya kwanci, shi rashin lafiya te bai iya kwanci, kullum shi na nan zaune sai an tangale shi. Shi kuma gashi wani zaune yana kwanci, shi kuma bai iya zama. Ga wani bai iya tsayi, sannan ga wani in yayi zaune bai jin daɗi, in ya kwanta bai jin daɗi. Ga wani bai ma san halin da yake ciki ba. Za ka gode ma Allah ni'imar da ya baka ta lafiya, sannan kuma za ka yi nadama idan ka bari lafiya ta kuce maka baka yi amfani da ita ba. Yana daga cikin rahamar Allah lafiyar da ya baka, yayin da kake ibada da ita, kana yin azumi, kana yin nafiloli na tsakar dare, to idan rashin lafiya ta kama ka, ya zan lafiyar ta riga ta tafi, Allah zai ce wa mala'iku ku ci gaba da rubuta mishi lada kamar lokacin da da yana da lafiya na amfani da ita. Ka ci riba lokacin da kake da lafiya, ka ci riba, yanzu ma da baka da lafiya ka ci riba. Idan lokaci ya riga ya ƙure maka, ba a ƙara maka shi. In sakan ya wuce ya tafi, idan minti guda ya wuce ya tafi, awa ta wuce ta tafi, kwana, watanni, shekaru, duk abin da ya wuce ya riga ya tafi, ba za a taro maka da shi baya ba. Kaga ashe wannan kawai ya isa ya zan cewa musulmi ya shiga taitayin shi. Kuma mun sani cewa Allah da kai ne ya faɗa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma rayuwa in dai lokacin ta yayi. Magana cewa wai a jinkirta ma ka je ka yi wani aiki wanda ka baro baya baka yi ba, an baka lafiya baka bauta ma Allah ba, gaba ɗaya samartaka ka hilin ƙwallo ta ƙare, gaba ɗaya samartaka ka wurin banga siyasa ta ƙare. Yanzu mutuwa ta zo ma kana cewa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ka riga ka makara, ba za a saurare ka ba ma. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko amfani da lafiyar mu da kuma lokacin mu. Ya ku ƴan uwa wanda sun ka zama matasa, babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya sanya waraka ga abin da ya kasance wato jahilci shine neman ilimi. Babu abin da an waraka ga jahilci face neman ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni game da mu nemi ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni mu nemi ilimi. Ya ishe ka falalar neman ilimi, ya ishe ka ka kwashi littafanka gobe-gobe ka koma makaranta. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana game da ɗaukakar ilimi da masu kuma ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk mutumin da ya biyo ta hanyar da yake neman ilimi a cikinta, musamman ana magana akan ilimin addini, shi yake fara zuwa farko, sa'annan ilimi wanda an sauran abubuwa. To wanda ya biyo ta hanya domin neman ilimi, sahalallahu bihi tariqan ila aljanna, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu ta'ala zai sauwaƙe mishi hanya mafi sauƙi zuwa aljanna saboda wannan hanyar riƙa ta neman ilimi. Wa innal mala'ika, manzo Allah ce ku sani mala'iku latadau ajnihatiha, suna shimfiɗa fuka-fukansu li talibil ilmi, ga wanda ya fita neman ilimi, ridan bima yasna'u, saboda kawai nuna yardar su ga abin da ya fita nema. Da fitowa ga gidanka zaka na neman ilimi da jikkakar littafanka, ba su bari ka taka ƙasa saboda girman ka da suke gani. Za su shimfiɗa maka fika-fikansu, za ka taka a kai ka je har can wurin neman ilimin nan har ka dawo.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da hadisi ya zo da shi. Ka sani wanda an malami, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard, dukkanin wanda a sama, mala'ikun sama da kuma abin da a ƙasa, wal hitan, kai hatta da kiyahu wayanda suke cikin ruwa suna nema mishi gafar Allah. Wa inna fadlul alimu ala al-abid, ka sani abin da a fifikon mai ilimi da wanda adda ƙoƙarin ibada. Shi wannan yana da ƙoƙarin ibada, akwai yawan sallah da azumi, amma shi bai da ilimi, ba malami ba ne. To abin da a fifikon shi kuma wanda an malami da mai ƙoƙarin ibada can, ka fadlil qamari lailatul badri ala sa'iril kawakib, kamar fifikon wata ne lokacin da hasken shi ya cika akan sauran taurarin sama. Lokacin da hasken wata ya cika, ka kalle shi, ka kalle taurari, za ka gano mi a fifikon hasken su. Ai ya ba su rata nesa ba kusa ba. Wancan mai ƙoƙarin ibada zai iya zuwa shi yi abu guda kacal bisa ga jahilci da rashin sani, duk abincin na ibada da ya ruguje. Wannan malami shi kuma mai ilimi, bacci ma zai iya kwanta ya kwana, sai ya karanta addu'ar shiga bacci, ya yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta yana kwana ana bashi lada. Wancan ga can tsaye shi na ibada, amma bai san yadda aka yanta ba, ruguzajjen ibada gare shi. Kaga fifikon malami akan wanda an mai ƙoƙarin ibada. Wa inna ulama warasatul anbiya, manzon Allah ya ci gaba da cewa babu shakka malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya, su kuma annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba su bar gadon dinari ko dirhami ba, innama warithul ilm, sun bar gadon ilimi ne. Wanda ya riko da shi ya riko da babban rabo. Yana daga cikin falalar ilimi.
Na ji kan malam, minti 2 na rage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jazakumullahu khairan. Goro na go.
Malla ƙara min goma.
An ƙara wa.
Daga cikin falalar ilimi, bayan Allah, lokaci ya riga ya tafi, sannan kuma gashi muna da bayanai ƙwarai da gaske waɗanda ya kamata a ce na shigo da su, amma insha Allah wanda zai ta'aliki zai ƙara fayyace abubuwan. Dukkanin abubuwan da Allah subhanahu wataala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa da shi na ilimi da hangen nesa da karimci, babu abin da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kan roƙe ni in ƙara maka sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Muhimmancin ilimi, sai ka nemi ilimi zaka karantar da wani, ka karantar da wani ya gane ya koma makaranta, falala gare shi ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Sayyidina Ali, fa wallahi na rantse maka da Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahid, Allah ya shirya da mutum ɗaya ta dalilin ka, khairul laka min humrin ni'am, yafi a tara maka jajayen raƙumma. Yanzu kuma fa yafi a tara maka manya manyan jifa-jifai irin masu numfashin na suna huru sanyi, yafi a baka su. Mutum ɗaya ya fahimci addini ta dalilin ka, to yafi duk abin da za a baka a wannan rayuwa ta duniya. Yana daga cikin muhimmancin ilimi, za ka fita daga cikin tsinuwar Allah. Wannan duniya da kake ganinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna duniya mal'unatun mal'unun ma fiha, duniya tsinanniya ce, duk abin da a cikinta kuma Allah ya tsine mai, illa zikrullah, sai ambaton Allah, wa ma walahu, da abin da ke jibintarsa, wa aliman, sai kuma wanda zan malami, aw muta'alliman, ko mai neman ilimi. Su kawai aka cire daga wannan tsinuwa. Duk wanda ba malami ba kuma shi bai neman ilimi, babu ruwan Allah da shi. Da haka ya ku yan uwa, ya ku matasa, ya ku samari, kada ku bari ƙarfin da kuke ji, kada ku bari samartakar da kuke ji ta ruɗe ku, ku ƙyale ilimi, ku ƙyale addinin Allah. Malamai suna mutuwa, amma kuma samari sun koma 'yan kallon ƙwallo, samari sun koma mashaya, sun koma gayu, sun koma makiɗa da maraya. Kawai sai ga matashi yanzu babu abin da ka ba shawa illa je studio shi waƙa. Kawai ya je studio a bashi speaker, a ɗauko shi, a haza shi bisa ga media, shi ya burge. Wallahi in kan mutu ka je ma Allah kana mawaƙi, ka je ma Allah kana ɗan raye-raye, ka je ma Allah kana mashayi, ka je ma Allah kana ɗan banga siyasa, ka je ma Allah kana ɗan ƙwallo, to haɗuwarka da Allah ba ta kyau. Don haka ya kamata mu dawo hayyacinmu, ya kamata mu dibi halin da muke tafiya ciki ne.
Mallamai suna tafiya, duk mallamin da ya wuce da wahala hatta cikin ɗalibai ne a samu wanda zai iya replacing ɗin kujerar shi. Kaga ilimin yana ƙara sauka, yana ƙara sauka, har sai an dawo duk gaba ɗaya an ɗauke malamai an barwa. Allah ta'ala ka ceci al'umma. Za mu takaita game da muhimmancin neman ilimi. Me ke sa a samu ilimi? Sabubban da mutum zai yi riko da su ya samu ilimi, a taƙaice a gurguje kuma. Sabubban da suke sa mutum shi samu ilimi, za mu takaita ga waɗanda malam mai ta'alimi ya kawo. Na farko ya kawo muna zaka. Akwai hadari sosai, subhanallah. Kafin ka nemi ilimi dole sai ka kasance kana da zaka'a, kana da kaifin hankali. Me ake nufi da zaka'a? Shine ya zamcewa kana da kaifin basira. Idan an gaya maka abubuwa guda 10, alal akalla za ka iya kawo guda bakwai, uku za su faɗuwa sai an tuna maka, to ka da kaifin ƙwaƙwalwa. Amma in a gaya maka abubuwa guda 10, a ce faɗi mu ja, kuma duk 10 sun zube, ko guda baka iya kawowa, to kai kan baka iya samun ilimi, sai dai ka yaƙi da jahilci. Wa hirsun, sa'annan ana buƙatar wanda zai nemi ilimi zai yana da kwaɗayi, yana da kwaɗayin neman ilimi, yana iya riƙewa, sannan kuma yana son abin. Ko da kana da ƙwaƙwalwa amma baka son karatu, mashiririci kake, abubuwa sun ɗauke ma hankali, to ba za ka samu ilimin da ake buƙata ba. Wasdibar, sannan ana son ka zama mai haƙuri. In baka da haƙuri baka iya neman ilimi. Za ka je makaranta neman ilimi a baka kashi, ka yi latti. Za ka je makaranta wurin neman ilimi ka sha kashin ruwan sama, ga zahi babu fanka, a shanya ku ga rana. Za ka je makaranta neman ilimi a sa ka shara, ko kuma kila ba makaranta ba ce, wurin malami kake zuwa, ka je malam ya ce maka bai samu hitowa, ka bari sai gobe, ka dawo gobe ya ce maka yau shi da ɗaurin aure, sai ka tattara kawai ka watsar da karatu. In baka da haƙuri ba za ka yi ilimi ba. Mallam amincin wasu cika? To, saura kuma akwai wa bulgatun, shine abinda mutum zai riƙa ci, domin ba a neman ilimi idan akwai yunwa, ko ai ma karatu ba zai tsaya ba. Wa da shadu ustadin, sannan kuma kana neman malami shi riƙa gadin ɗinka, yi wannan ka bar wannan, sa wannan littafi, bar wannan littafi har zuwa gaba, kana buƙatar wannan. In ka yi gaba gaɗi, ka yi gaban kanka, to za ka kuskure hanyoyi da yawa na neman ilimi. Wa zaman, sannan kana buƙatar dogon lokaci. Ilimi ba abu ne wanda za a fara ba yau yau gobe ka ce la kai ka riga ka zan mallan, ko kuma da zarar an fara hada muhadara ana aza ka bisa gari saka ce wala ka zan mallan, kai ka ba zuwa makaranta, ƙaryarka ta ƙare. Ba a barin neman ilimi sai mutuwa. Babu wani mataki da bawa zai hawa a ce yau ka gama neman ilimi, ai yau ka gama neman ilimi. Annabi Musa shina amsa wahayi daga wurin Allah. To za mu dakata nan saboda lokaci, kuma akwai yanayi na hadari. Insha Allah ta'ala abinda makaranta yi Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shahi.
Yanayi na hadari ya sa an kace karatun, sai wani lokaci idan Allah maɗaukakin sarki ya amince. Abinda Allah maɗaukakin sarki ya ba da iko aka karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki. Don haka ƙalubalen matasa, kamar yadda malam ya faɗa, babu abin da ke gaban matashi a wannan zamanin irin ya tashi tsaye wurin neman ilimi da yawaita ibada da neman kuɗi. Wannan su ya fi cancanta matashi ya mai sama hankali, ya zamana yana da sana'a kuma yana ƙoƙarin yawaita ibada, sallar dare, na filfili, kuma ya yawaita neman ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Kamar yadda malam ya faɗa, ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayanin: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa suhbati ustadin wa tulu zamanin, ko kuma wa irshadi ustadin. Allah ka sanya albarka cikin abin da malam ya faɗa. Allah ka amfanar da al'umma, ka shiryar da mu, ka azurta mu da shugabanni na gari. Muna tare da manya-manyan shugabanninmu da iyayenmu, tun daga shugaban ƙungiya na wannan karamar hukuma ta Sokoto South, Mallam Yahaya Attahiru Fana, da kuma shugaban wannan kwamitin namu na zagaye na da'awa, Malam Haruna Bawa Magaji Imam, da kuma mataimakinsa Malam Murtala Hanafi, da sauran matasa da malamai na wannan kwamiti irin su Malam Nasir, Malam Alkasim, Mubarak, Yahaya, Al'amin, da sauran 'yan uwa da duk muke tare da su, hadda ga kamshi ga sunna Malam Abdullahi. Allah ya kara ma rayuwa albarka da lafiya baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.